Kurman Baƙi kashi na biyu, wanda ni Sunusi El Minista na rubuta kuma nake karanto muku. Idan ba za a manta ba, a kashi na ɗaya mun ji inda Bilal Sadiq yake gaya abokanansa cewa lallai zai rama marin da yarinyar nan ta yi wa abokinsa, kuma zai hukunta ta akan zagin shi da ta yi. Su washe gari Mansura da mahaifinta Alhaji Ibrahim da kuma mahaifiyarta Hajiya Saude suna zaune a dining table suna cin abinci. Hajiya Saude ta kalli Alhaji ta ce, "Ka ga Bibi tana karatunta a Najeriya, lafiya ba abin da ke damunta." Alhaji ya yi murmushi tare da cewa, "Ai na gani Hajiya, ni kaina ina jin daɗin hakan sosai, ba kaɗan ba." Mansura ta ce, "Ai Abba, ɗan bambancin kaɗan ne tsakanin London da Najeriya." Haha, wannan maganar banza ce yarinya. Alhaji ya dube ta da kyau, "Baby, ba kya fuskantar wani ƙalubale ko barazana dai ko?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Babu Abba, amma akwai yaro ɗaya da yake shiga harkokina." Cikin sauri Hajiya Saude ta ce, "Waye ubansa a garin nan?" Sai Alhajin ya ce, "Me yake miki?" Ta ce, "Yana min kallon banza ne, ni kuma na mare shi. Sai na yi masa warning," wato ta gargaɗe shi kenan. "Ya yi kyau, ya yi kyau ‘yata, kin yi daidai," in ji Hajiya. Alhajin ya dube su ya ce, "Na ce zan haɗa ki da masu gadi kin ce a'a. Ba ga irin ta nan ba, da sun karya shi ko waye shi, kuma ko waye ya tsaya masa a nan garin." Murmushi ta yi kaɗan ta ce, "Kar ka damu Abba, zan je da shi, idan kuma ya matsa za ka bani masu gadin, za su ɗauki mataki a kansa." Hajiyar ta ce, "Ki yi taka tsantsan da 'ya'yan matsiyatan nan, domin talaka akwai hassada da jin zafi, ga buƙulu, ballantana sun ga kina hawan motar da ko malamansu ba sa hawa irin ta." Alhajin ya ce da Mansura, "Kar ki damu, ai duk lokacin da ya sake shiga gonarki, ki sanar da ni, zan sa a kore shi gaba ɗaya daga makarantar ma, ko waye ubansa." Ta ce, "To ba Abba, ba damuwa, insha Allahu zan gaya maka duk lokacin da hakan ta taso." Bilal, Umar da Sadiq suke tsaye a wurin da Mansura take shigowa makaranta da mota. Sai Bilal ya ce, "Ga motar ta nan zuwa, dama plan ɗinsu sun tsaya nan ne, sun san dole za ta biyo ce ta nan." Sadiq ya ce, "Yawwa, ku shiga bayan ɗakin nan ku laɓe, za ku ga abin da zan yi." A hankali cikin yanga Mansura ta ƙaraso da mota. Kowannensu ya raɓe jikin katanga yana kallon ikon Allah. Da zuwanta ta yi horn, wato oda kenan. Sadiq kuwa yana tsaye a tsakiyar titi ya ƙi kaucewa. Cikin fushi Mansura ta ƙara yin oda amma ya ƙi ya kauce. Ta taka mota ta fito tana zare ido. Shi kuwa ya fito da kwalba daga aljihunsa ya ɗaga kai yana sha. Ganin ruwan da ke ciki sai ta yi tsammanin ruwan giya ne. Mansura ta daka masa tsawa. "Dalla gafara kauce, zan wuce." Sai ya dube ta irin kallon wanda ya shawu. "Ke, zo nan." Cikin fushi ta matsa kusa da shi. "Gani, me za ka yi min? Na ce gani, me za ka yi min?" Ba ta rufe baki ba ya rufe ta da mari. Ramas, ramas kake ji har sau uku. Kafin ta yi magana ya ƙara marinta na huɗu. Ganin haka sai Jamila ƙawarta ta fito ta ja hannunta ta maida ita cikin mota. "Zo mu wuce, wannan mashayi ne. Baya cikin hayyacinsa, kada ya sabauta ki a banza." Mansura ta dube shi. "Ni ka mara ko?" Sadiq ya ce, "An mare ki, je ki turo duk uban da za ki turo ya zo ya rama miki marin. Ina nan ina jira." Ya ƙara ɗaga kwalbar da ke hannunsa ya kora ruwan da ke ciki. Ita kuwa ta fisgi mota cikin fushi suka bar wajen. Da Sadiq ya ga haka sai ya ce da Umar da Bilal, "Kai, ku fito mu bar nan, kar ta dawo ta same mu. Canza kaya ya same ni, gashi kuma ban yi wanka ba." Bilal ya ce, "Canza kaya ai ya yi ƙanƙanta wurin wanke ka daga wannan mummunan laifi da ka aikata, baban Nana." Murmushi Sadiq ya yi ya ce, "Wannan da ka gani," ya ɗaga kwalbar giyan nan da ke hannunsa. "Wannan da kake gani cikin kwalbar nan shi ne zai wanke ni." Umar ya dubi Bilal.
Don Allah idan aka kira ka shaida, kar ka ce ina nan aka yi. Bilal ya yi dariya suka wuce ɗaki. Washe gari shugaban makarantar ne ya kira, yana zaune a ofis. Alhaji Ibrahim mahaifin Mansura ya kira shi a waya. Cikin lokaci ya amsa suka gaisa. Ranka ya daɗe, barka da warhaka. Shugaban makaranta ya amsa, barka dai ranka ya daɗe. An tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Ya ayyuka, ya lokaci? A mun gode wa Allah. Dama abin da ya sa na kira ka, akwai wani yaro da yake takurawa ‘yata a nan makarantarka. To shine na ce bari zan sanar da kai domin ka ɗaukan masa mataki. Shugaba ya ce, me ya kamata a yi masa kenan? Sai Alhajin ya ce, dukanta ya yi, ya kuma mare ta har sau 4. Shugaba ya ce, a nan makarantar kuma? Ƙwarai kuwa, cewar Alhaji Ibrahim mahaifin Mansura. Wani ɗan iska ne, an ce ma ɗan giya ne. Ta ce lokacin da ma ya mare ta, wai akwai kwalbar giyar a hannunsa. Shugaban makaranta ya ce, ta faɗi sunansa kuwa? Alhajin ya amsa, ƙwarai. Wai sunansa Baban Nana ne ko Angon Nana? Something dai like that. Shugaba ya ce, ba damuwa, zan bincika yallaɓai. Ya ce, ok, ka yi ƙoƙari sosai da Allah, na gode, sai an jima. Suka yi sallama ya rufe ya kashe wayarsa. Cikin lokaci kuwa bincike ya nuna Sadiq ne ake kira da wannan suna Baban Nana. Shugaba ya sa aka kira Umar da Bilal, wato abokanan Sadiq kenan na kusa-kusa, har ofishinsa. Aka fara shiga da Bilal ɗin domin ya amsa tambayoyi. Da shigarsa shugaba ya ce da shi, barka da warhaka yallaɓai. Da shigarsa ofishin ya isko shugaban makaranta a zaune. Barka da warhaka yallaɓai. Cikin mutunci shugaban ya amsa, barka dai, ya ƙoƙari ya kuma karatu. Bilal ya ce, lafiya ƙalau yallaɓai. Sai shugaban ya dube shi ya ce, ka san dalilin zuwanka nan? Girgiza kai Bilal ya yi alamar a'a yallaɓai. Sai shugaban ya ce, wato zan tambaye ka a matsayinka na yaro mai hankali. Na san za ka amsa min tambayoyina sosai insha Allahu, cewar Bilal. Shugaban ya ci gaba yana cewa, shin ko ka san wata yarinya da abokinka Baban Nana yake so ba ta son shi a cikin school ɗin nan? Bilal ya dubi shugaban ya ce, to yallaɓai, kamar yadda ka ce gaskiya kake buƙata in faɗa maka, kuma zan faɗa maka ita insha Allahu. A haƙiƙanin gaskiya cikin mu mu ukun nan, ni kaɗai ne kawai nake kula budurwa. Sadiq sam baya soyayya domin ya taɓa yi bai ji daɗinta ba. Wannan shine gaskiyar magana. Shugaba ya kuma cewa, ka tabbata haka ne abin da ka ce? Bilal ya ce, i yallaɓai. Sai ya ƙara yana cewa, to ko ka san Baban Nana yana shaye-shaye? Ƙwaya, taba, sigari ko makamancin giya ma? Bilal ya ce, ko alama. Wallahi ko warin taba baya so. Kai ko goro baya ci. Ballantana a yi maganar ƙwaya ko giya. Shugaba ya girgiza kai ya ce, ba matsala. Za ka iya tafiya. Ka ce ɗayan abokin naku ya shigo. Zan kuma neme ka idan buƙatar hakan ta taso. Shi ko ya ce, ba komai yallaɓai. Ya tashi ya kama hanya ya fita. Ya ce a shigo da ɗaya abokin nasu wato Umar. Bayan Bilal ya fito aka shigo da Umar. Da zuwansa shugaban ya ciro kuɗi ya ajiye a gaban tebul. Daidai inda Umar ya zauna, ya dubi Umarin ko ya ce, ka ga wannan kuɗin? Umar ya ce, eh yallaɓai. Sai ya ce, za su zama naka idan ka faɗa min gaskiya. Umar ya ɗan yi murmushi ya ce, duka kuɗin nan yallaɓai? Shi ko ya ce, sosai. Shugaba ya yi girgiza kai shugaban ya yi, sosai kuwa, zan ma iya ƙara maka in dai ka faɗa min gaskiyar abin da na tambaye ka. Da murmushi Umar ya ce, yallaɓai, in dai akan wannan ne ko ƙazafi zan iya yi, tambaye ni kawai zan baka amsa. Shugaban ya cire gilas ɗin da yake idonsa ya kalli Umar ya ce, a'a a'a a'a, ka faɗi gaskiya, kar ka yi wa wani ƙazafi, za ka fi burge ni. Ka fahimce ni ai? Ya ce, eh to yallaɓai. Shugaba ya ce, baban Nana abokinku ne, amininku ne, Kun san shi, kun san halayensa, kun san sirrinsa. Za ku fi kowa sanin halinsa a duniyar nan. Dariya Umar ya ce, eh, ai ɗaki ɗaya muke kwana da shi. Ya kai hannunsa wurin kuɗi domin ganin cewa ya amsa tambaya daidai, sai ya kai hannunsa wurin kuɗin zai kwashe. Sai shugaba ya ce, tsaya tsaya, sarkin gaugawa, sai ka amsa tambayar tukuna. Umar ya ce, to yallaɓai. Shin ko ka san baban Nana yana shan kayan maye? Umar ya ce, baban Nana? Baban nawa dai nawa? Baya shan kayan maye. Kai shi ko fura baya sha don kar ta sa masa kasala. Shugaba ya ce, ka tabbata? Ya ce, sosai ma yallaɓai. Da jin haka sai shugaban ya ce, ba damuwa. Umar ya dube shi ya ce, zan iya kwashe kuɗina yallaɓai? Shi kuwa ya ce, a'a, ka amsa mini tambaya, amma ba ni da tabbacin gaskiya ka faɗa ko ƙarya, saboda haka zan yi bincike. Idan na samo gaskiyar zance zan neme ka sai in baka kuɗinka. Amma yanzu kafin nan ga 200 ka je ko kati sai ka sa a wayarka ko? Ya fice yana murna bayan ya karɓi 200. A ranar da shugaban ya je ofishin Alhaji Ibrahim mahaifin Mansura, ya same shi a zaune yayin da yake danne-danne a gaban kwamfuta. Bayan sun gaisa ne shugaban ya dube shi ya ce cikin karamci, na zo ne akan maganar yaron nan da ya mari 'yar wajenka, wato Mansura. Da murmushi Alhajin ya ce, to wane hukunci ka yanke a kansa? Sai shugaba ya ce, wato ranka ya daɗe, mun yi bincike mai zurfi, amma bincike ya nuna yaro ɗaya ne ake kira da suna Baban Nana. Kuma mun zurfafa bincike a kansa, unfortunately baya shaye-shaye. Shi ya sa muka fara tunanin ko wanda ya duke ta sunan wani ya bata domin ya ɗora wancan laifi. Amma duk da haka shi wannan yaron Baban Nana mun ba shi suspension na tsawon sati 3, amma da korarsa za mu yi. Amma kuma yanzu ranka ya daɗe, me ra'ayinka akan hakan? Alhajin ya ce, ba damuwa, hakan ya yi. Ka ga a nan gaba duk wanda ya yi mata wani abun ya san ce kora ce result ɗinsa, ya san kora ce result ɗinsa, domin ya kamata kowa ya san akwai bambanci tsakaninsu. Shugaba ya ce, za a kiyaye ranka ya daɗe, insha Allahu. To shi kenan. To ni zan koma. Cikin fara'a Alhajin ya ba shi hannu suka gaisa. To shi kenan, za mu yi magana, na gode. Mansura ce zaune a ɗaki da ƙawarta Jamila suna hira. Sai Jamila ta ce, baby, wannan gayen da a ce cikin jama'a ya mare ki, da ya karya miki ombitin wallahi. Cikin fushi Mansura ta ce, ai sai bayan na ce Abba ya sa a kore shi, na ji haushi. Da ma na bar shi, na shirya masa rashin mutunci. Kuma cikin makaranta a idon jama'a. Jamila ta ce, ai ko yanzu kin gama da shi, tunda kin kore shi a school ɗin. Sam ban yi nasara ba a kan shi, cewar Mansura. Domin za a ce na rasa yadda zan yi da shi ne, shi ya sa na sa aka kore shi. Sai Jamila ta ce, to yanzu meye abin yi? Za ki ce a dawo da shi kenan? Girgiza kai Mansura ta yi ta ce, akwai alamar yin hakan, amma meye shawararki? Jamila ta yi dogon numfashi tare da cewa, kawai ki bar shi, domin zai iya dawowa ya zame miki ƙarfen ƙafa. Zai iya dawowa ya zame miki ƙarfen ƙafa. Ki yi ƙoƙarin ramawa, shi kuma bai san haushi ba. Zai yi kamar ba da shi kike yi ba. Sai kin manta ya zo ya miki abin da ake gudu. Za ki bi shi jin kunya domin ke mace ce kuma mai aji, 'yar babban mutum. Shi kuma ba shi da aji, banza ne kawai, ba zai damu ba. Mansura ta yi tsaki. Wallahi wawa ne. Dubi ran da nake zagin sa, amma dariya yake yi kamar ina ba shi labarin wani fim. Jamila ta ce, ni ma abin da na gani kenan. Kawai ki manta da shi. Sai ta ce, ba damuwa. Misalin ƙarfe 10 na safe ne shugaba ya kira Sadiq a ofishinsa. Da shigarsa ya yi sallama, shugaban ya amsa tare da yi masa izinin ya zauna. Bayan sun gaisa cikin natsuwa, ya zauna da kyau, sai shugaban ya ce da shi, wato abin da ya sa na kira ka, abin da ya sa na kira ka a nan shine, ina so ba zan baka kuɗi ka je Abuja, ina da gida a can, ka zauna har na tsawon mako 3. Kuma zan kama maka wani, zan baka ka je ka zauna a gidana da ke Abuja har na tsawon mako 3, ko kuma in kama maka wani hotel har tsawon mako 3. Ni dai burina ka daina zuwa makaranta har na tsawon mako 3. Ka fahimce ni ai? Sadiq ya yi shiru bai ce uffam ba. Sai shugaba ya murmushi ya ce, kana tunanin dalili ko? Sadiq ya girgiza kai alamar eh. Sai malam ya ce, ka yi mujadala da wata yarinya a school ɗin nan wanda har ka mare ta sau 3 ko sau 4 ne ma ko? Na san cewa baka san waye mahaifinta ba, shi yasa ka duke ta. To mahaifinta sunansa Alhaji Ibrahim Shanono, tsohon IG ne na ƙasa, yanzu kuma ɗan kasuwa ne, kuma babban ɗan siyasa. Hakan ya sa bayan ka doki 'yarsa, ya kawo report a wurina da cewar kawai a kore ka. Dalilin haka kuwa ya sa na yi bincike kala biyu, duk da cewa a ɓangaren naka binciken bai bani kai ne ka yi dukan ba. A ɓangaren yarinyar bincike ya nuna min kawai kai ne ka yi, kuma ramuwa ne ka yi, kasancewar ta taɓa zagin mahaifanka. Haka ne? Girgiza kai Sadiq ya yi, eh haka ne yallaɓai. Shugaba ya ce da kyau, haka ake son yaro mai kishi, musamman akan mahaifa. Ka yi min daidai domin yarinyar ba ta samu tarbiyyar da ya kamata a ce ta samu ba. A taƙaice dai baban Nana, mahaifin yarinyar nan aminina ne kuma ya ce a kore ka. Amma sam na nuna masa cewa ba kai ka aikata hakan ba. Amma duk da haka, na baka hutu na tsawon sati 3 domin ba zai yiwu ba ya zo da neman alfarma ban yi masa ba. Haka kuma ba zai yiwu ba kai kuma na kore ka ba tare da wani babban dalili ba. Shi yasa na yanke wannan hukuncin. Amma menene ra'ayinka akan shi? Sadiq ya ce, yallaɓai zan yi missing lectures da yawa. Shugaba ya dafa kafaɗarsa. Kar ka damu, zan ji da wannan. Kai dai ka yi abin da na ce. Sai Sadiq ya ce, in dai haka ne, ba sai ka bani wani wuri a Abuja ko a nan cikin gari ba. Akwai garejin da nake aiki. Zan je can kafin mako 3. Shugaba ya ce, aikin me kake a garejin? Sadiq ya amsa da cewa, gyaran mota ne, ranka ya daɗe. Shugaba ya ce, ba damuwa, ka same ni a gida, zan baka wasu 'yan kuɗi. Ka same ni a gida zan baka wasu 'yan kuɗi. To amma zan baka wasu 'yan kuɗi. Ya ce to, Sadiq ya ce to. Sannan ya tashi ya bar ofishin. Shugaban ya bi shi da kallo. So masu kallo, za mu tsaya a nan sai a karo na uku sai ku ji yadda abin ya kasance. Naku Sanusi El Minister. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a wannan lambar 081 1745 2094, ko ku yi magana a sahar WhatsApp a kan lamba mai kamar haka 081 6092 7966, ko ku ziyarci YouTube channel ɗinmu mai suna Salama One TV. Mun gode, mun gode. Naku.